A cikin labaranmu na yau, muna ɗauke da rahoto akan yadda ƙasar Argentina ta yi bikin lashe kofin Copa America da ta yi, yayin da ƙungiyar Manchester United take cikin matsananciyar fargaba akan wasu 'yan wasa. Sai kuma rahoto akan tsohon ɗan wasan ƙungiyar Chelsea da ya koma ƙungiyar Sevilla. Muna kuma ɗauke da wani rahoto akan tayin da aka yi wa ɗan wasan ƙungiyar Arsenal, amma ƙungiyar ta watsar da tayin. Shin ko ka san muna ɗauke da cikakken rahoto akan yadda Real Madrid ta gabatar da Kylian Mbappe a yau Talata da misalin ƙarfe 12? Idan kana son ka san yadda gabatar da shi ya kasance, ka biyo mu cikin bidiyon tamu. Amma don Allah, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribe, domin hakan zai sa muna fahimtar cewa kuna jin daɗin labaran da muke kawo maku. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu, inda za ku ji cewar ƙungiyar Liverpool ta nuna sha'awarta ta ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar RB Leipzig, Moise Makan, cewar ɗan jarida na jaridar Sky Sports. Ɗan wasan mai shekaru 24 yana da daraja tsakanin euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 45 a kasuwar musayar 'yan wasa, amma har yanzu Liverpool bata kai tayin ɗaukarsa ba, kuma bata fara tattauna da kulob ɗinsa na yanzu ba. Simakan zai iya tunanin canza ƙungiya, amma kuma an ce zai mayar da hankali kan sabuwar kakar wasa tare da kulob ɗinsa na Bundesliga. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Al-Ittihad ta gabatar da sabon tayi don ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Aston Villa, Moussa Diaby, kamar yadda ɗan jarida Rudy Galetti ya bayyana. Ɗan wasan mai shekaru 25 ya samu tayin dala 65 daga kulob ɗin na Saudiya, inda za a ba shi albashin dala miliyan 12 a kowace shekara. A cewar ɗan jaridar, ƙungiyar na ci gaba da tuntuɓar ɗan wasan da nufin cimma cinikayyar yarjejeniyar nan ba da jimawa ba. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Paris Saint-Germain suna sa ido kan ɗan wasa Victor Osimhen. Victor Osimhen yana kan fatsar ƙungiyar Paris Saint-Germain a wannan bazarar, cewar jaridar RMC Sport ta ƙasar Faransa. Jaridar kuma ta yi iƙirarin cewa ɗan wasan gaban na Napoli yana neman barin ƙungiyar, amma kuma Paris Saint-Germain na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da yawa, ciki har da Chelsea, waɗanda ke tunanin ɗaukarsa. Rahoton ya ƙara da cewa zakaran na gasar Faransa sun haƙura da ɗan wasan a yanzu, sabida biyan kuɗin ɗaukar Osimhen euro miliyan 130 zai kawo musu cikas, duk da cewa siyar da 'yan wasan gaba na yanzu Randal Kolo Muani ko Goncalo Ramos na iya canza abubuwa sosai. Mai sauraro, kada ka manta dai ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ka ji cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Chelsea ya koma ƙungiyar Sevilla. Sevilla ta gabatar da ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Atletico Madrid, Saul Niguez. Ɗan wasan mai shekaru 29 ya sanya hannu da ƙungiyar Sevilla bayan ya bar ƙungiyar ƙuruciyarsa karo na biyu kenan. A baya dai ya koma ƙungiyar Chelsea a kakar wasa ta shekarar 2021, amma ya buga wasanni 10 kacal a gasar ta Premier League. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal ta ki amincewa da tayin da aka yi mata kan ɗan wasa Emile Smith Rowe daga ƙungiyar Fulham. A cewar jaridar The Telegraph, ƙungiyar Fulham ta sanya ɗan wasan tsakiyar ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi so su ɗauka a bazara. Ta ki amincewa da tayin farko da ta gabatar. Ƙungiyar Crystal Palace kuma ita ma tana sa ido akan abubuwan da ke faruwa akan ɗan wasan. Haka zalika, ƙungiyar Manchester City ta ƙi amincewa da tayin Ederson. Manchester City ta tsaya tsayin daka kan ɗan wasan Ederson. Ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya tana sha'awar ɗaukar sa, kuma ta yi tayin euro miliyan 25, amma masu riƙe da kofin na gasar Premier League na shirin yin watsi da wannan yarjejeniyar. A nan kuma za ku ji cewa a ranar Litinin da yamma ne tawagar ƙasar Argentina ta koma gida domin murnar nasarar lashe kofin Copa America tare da dubban magoya bayanta, amma kaftin ɗinta Lionel Messi bai kasance tare da abokan wasan nasa ba a yayin bikin nuna kofin ga 'yan ƙasar. A ƙarƙashin jagorancin kocin tawagar ƙasar Lionel Scaloni da kuma gogaggen ɗan wasan gefe na gaba Angel Di Maria, wanda ya buga wasansa na ƙarshe a tawagar ƙasar Argentina a wasan da suka doke tawagar ƙasar Colombia da ci 1-0 a ranar Lahadi. Ƙungiyar ta isa filin wasa inda dubban magoya bayanta suke domin murnar lashe kofin Copa America karo na 16 a tarihin ƙasar. Lionel Messi ya ci gaba da zama a yankin na America, wato Miami, inda aka buga wasan ƙarshen don jinyar raunin da ya ji a idon sawunsa a wasan na ƙarshe. Dan wasan gaban na Inter Miami ya yi magana game da yanayin lafiyarsa a shafinsa na Instagram, inda ya bayyana cewa Copa America ya ƙare, kuma abu na farko da nake so shine in gode wa kowa da kowa saboda saƙonni da gaisuwa da kuke aika mani.
Ina lafiya, na gode wa Allah, kuma ina fatan ba da jimawa ba zan sake shiga filin wasa don jin daɗin abin da na fi so in yi. Ina farin ciki sosai, musamman saboda mun cimma burin da muka sa a gaba, kuma Angel Di Maria ya tafi ya bar mu amma tare da kofi. Jama'a, kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe domin samun sabbin labaranmu. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta fara tattauna da ƙungiyar Bayer Leverkusen kan cinikin ɗan wasan baya Jonathan Tah. Hakan na faruwa ne bayan tattaunawar da ƙungiyar Bayer Leverkusen ta yi da ƙungiyar Bayern Munich kan ɗan wasan na ƙasar Jamus ya citira. Lamarin da ya buɗe ƙofar shiga ga ƙungiyar Erik ten Hag cikin cinikin kenan. Jonathan Tah ya taka rawar gani sosai ga ƙungiyar Bayer Leverkusen a kakar wasan da ta wuce, inda ya buga wasa sau 48 a dukkanin gasa ga ƙungiyar, inda ya zura ƙwallaye shidda yayin da ya taimaka wa ƙungiyar ta Jamus ta lashe kofin Bundesliga da kofin DFB Pokal. Hakan ya sa ƙungiyoyi da dama a nahiyar Turai ke nuna sha'awar ɗan wasan mai shekaru 28. Manchester United na sha'awar ƙara zaɓin tsaronta a wannan bazarar bayan Raphael Varane ya bar ƙungiyar. Bayan da Jonathan Tah, Manchester United ta nuna sha'awar ta kan ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayern Munich Matthijs de Ligt da kuma ɗan wasa Leny Yoro. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Manchester United tana cikin matsananciyar fargaba saboda har yanzu ta ƙi tsaye da hankalinta akan ɗan wasan da za ta ɗauka, inda take neman ɗaukar ɗan wasa Jarrad Branthwaite bayan ta kai tayin euro miliyan 40. Ita kuma ƙungiyar Everton ta ce ba za ta siyar da shi ba he euro miliyan 70, yayin da kuma ɗan wasa Leny Yoro da take son ɗauka shi kuma ya tabbatar da cewa ƙungiyar Real Madrid kaɗai yake son koma, duk da shi ma tayin da ta kai ƙungiyar tasa ta Lille ta yarda da tayin na euro miliyan 42, yayin da shi kuma Matthijs de Ligt ya kammala ma yin magana da kocin, amma har yanzu ƙungiyar dai bata saki wani bayani akan yarjejeniyar ɗaukar tasa ba, inda kuma yanzu ta kutso kai domin ɗaukar ɗan wasa Jonathan Tah. Za mu tsaya mu gani shin wani ɗan wasa ne ƙungiyar ta Manchester United za ta ɗauka. Magoya bayan Manchester United, ku gaya mana a comment section wani ɗan wasa ne kuke son ƙungiyar taku ta ɗauka. Idan kun gaya mana, kada dai ku manta ku danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa an gabatar da Kylian Mbappe a matsayin ɗan wasan Real Madrid a ranar Talata a gaban dubban magoya baya a Santiago Bernabeu. Kuma ɗan wasan ya sha alwashin sadaukar da komai ga zakarin na gasar La Liga. Kylian Mbappe mai shekaru 25 ya rattaba hannu kan kwantaragin shekaru 5 a ƙungiyar bayan ya bar Paris Saint-Germain akan cinikin kyauta. An yi gwajin lafiyar ɗan wasan na Faransa da safe yau Talata kafin ya ziyarci filin atisayen Real Madrid na Valdebebas don sanya hannu a hukumance kan kwantaraginsa. Daga nan ne ya isa filin wasa na Santiago Bernabeu, inda magoya baya suka yi jeran gwano na tsawon sa'o'i domin jiran fara bikin gabatar da shi, wanda aka fara da misalin ƙarfe 12:30 na rana na agogon ƙasar Sifaniya. Kylian Mbappe a cikin yaren Faransa ya yi magana inda ya ce, "Zama a wannan ƙungiyar ya kasance abu mai ban mamaki. Na yi mafarki tsawon shekaru da yawa game da bugawa Real Madrid wasa, kuma a yau wannan mafarkin ya zama gaskiya. Da farko ina son in gode wa shugaban ƙungiyar Florentino Perez domin ya yarda da ni tun ranar farko. Abubuwa da yawa sun faru, amma ina so in ce na gode. Ina son in gode wa duk wanda ya yi min aiki don zuwa nan. Ni dan wasan Real Madrid ne yanzu. Tun ina yaro nake yin mafarki guda ɗaya, wanda shine in yi wasa a wannan ƙungiyar. Kasancewa ta a nan yana da mahimmanci a gare ni. Yanzu ina son in cimma wani mafarki, kasancewa ta a wannan kulab mafi kyau a duniya. Abu ɗaya da zan iya faɗa shine zan sadaukar da komai na a wannan kulab ɗin." Mbappe da shugaba Perez sun haɗu a filin wasa tare da shugaban girmama na Real Madrid Ferry da kuma tsohon ɗan wasan kulab ɗin Zinedine Zidane, wanda ya fara gayyatar Mbappe don gwaji a Madrid a shekarar 2012. A watan da ya gabata ne Real Madrid ta sanar da cewa Kylian Mbappe ya amince ya koma ƙungiyar, inda ya kawo ƙarshen zawarcin ɗan wasan da suka daɗe suna yi bayan da suka kusa ɗaukar sa a shekarar 2017 da shekarar 2022. "Ina taya ka murna saboda cimma mafarkinka," in ji Perez. "Na san irin farin cikin da dangin ke yi, kana son Real Madrid tun kana yaro, kuma ka zo wannan filin wasa tun kana ɗan shekara 13. Na san ba za ka taɓa manta da wannan lokacin ba, wato Disamba shekarar 2012, lokacin da Zidane ya gayyace ka zuwa Real Madrid. Ƙaunar da kake yi wa ƙungiyar Real Madrid ne ta baka ƙarfi don shawo kan duk wani cikas don kasancewa a nan a matsayin sabon ɗan wasan Real Madrid. A yau ka zo nan saboda kana son kasancewa da ƙungiyar. Na gode da ƙoƙarin sanya wannan rigar da kai."
Tun da farko dai Mbappe ya isa asibitin Sanitas da ke La Moraleja, wani yanki na musamman ne na Madrid, domin duba lafiyarsa da misalin ƙarfe 9 na safe na agogon ƙasar Sifaniyan dai. Ana sa ran likitoci za su duba karayar hancin ɗan wasan da ya samu a wasan farko na Faransa da ta buga a gasar Euro. Kuma babu tabbaci idan raunin zai buƙaci ƙarin magani ko tiyata. Bayan an gabatar da shi ga magoya bayan Real Madrid, Kylian Mbappe zai amsa tambayoyi daga manema labarai a taron manema labarai na farko a matsayin ɗan wasan Real Madrid. To jama'a, kada ku manta dai ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai samu na fahimtar cewa kuna matuƙar jin daɗin labaran da muke kawo muku. Muna godiya da kasancewa da mu da kuke yi.
Ball will fall for